'Yan sanda da tsaro.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro. Sunana Aminu Sharif. Yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe wadda take Damaturu. Ita ma ɗaya daga cikin tsoffin rundunoni ne wanda na 'yan sanda waɗanda suke fama da kare dukiyoyi da lafiyar al'umma. Wannan runduna tana ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda YS Abubakar LLB, kuma ya yi matuƙar ba da himma da ƙwazo wajen ganin cewa an samar da dukkanin abin da ake buƙata domin wanzar da zaman lafiya a cikin wannan runduna. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Yanzu tsaro da yanayin sha'anin crimes da za mu ce, especially serious crimes in kidnapping da su armed robbery da su rape da su waye, ana son wannan ita advisory committee din za ta riƙa aiki da musamman sarakunan gargajiya da yake su suke tare da al'umma a kullum, da kuma masu unguwanni da manya-manyan mutane na cikin gari na al'umma, su shugabannin addini, matasa da duk dai wasu ƙungiyoyi kamar su PCRC da Nigerian Labour Congress, NUJ ita ma tana ciki, a faɗakar da al'umma akan cewa sha'anin tsaro fa ta kowa da kowa ne, ba wai na 'yan sanda ne kaɗai ba ne ba. Ɗan sanda dai ya zamanto shi ɗaukansa aka yi aiki, amma aikin da yake a madadin al'umma yake aiki, because sha'anin tsaro ta shafi kowa da kowa. Kowa ya kamata a ce shi ma kansa ɗan sanda ne a gidansa ko kuma a unguwansu.
Kusan shekaru 30 kwamishinan 'yan sanda Baba Ahmed shine ya kasance jagora na farko da ya jagoranci wannan rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe wadda take Damaturu. A yau kwamishinan 'yan sanda Yahaya Sahabu Abubakar LLB shine wanda yake jagoranta, kuma ya cima ɗimbin nasarori da dama, musamman a ɓangarorin laifuffuka na fyaɗe, faɗan makiyaya da manoma da dai sauransu. Za mu je yadda al'amuran suka kasance tun da mundira a wannan runduna da take Damaturu. Sunana Aminu Sharif.
Sunana Sergeant Ishaya Chinau.
To.
Escort Commander CP Yobe Command Yahaya Sabu Abubakar.
Masha Allah. Barka dai.
Barka.
Bismillah.
A faɗakar da al'umma akan cewa sha'anin tsaro fa ta kowa da kowa ne, ba wai na 'yan sanda ne kaɗai ba ne ba. Ɗan sanda dai ya zamanto shi ɗaukansa aka yi aiki, amma aikin da yake a madadin al'umma yake aiki, because sha'anin tsaro ta shafi kowa da kowa. Kowa ya kamata a ce shi ma kansa ɗan sanda ne a gidansa ko kuma a unguwansu. Abin nufi shine idan baƙo ya shigo unguwa, dole an san cewa wannan baƙo ne, ba ɗan unguwan nan ba ne ba. To idan ana samun bayanan irin wannan bayanan sirri, za ka sami cewa kafin ma wata crime ta faru ma an riga an dakule shi, ba zai faru ba. To shi yasa ake so a danƙa ma al'umma, a haɗa kai in partnership, a yi aiki tare saboda a sha kan matsaloli tsaro da ke addaban mu a nan jihohinmu. A ƙarƙashin jagorancin Inspector General Police Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI, shi ne fito da wannan tsari ta Operation Puff Adder, wanda lokacin da na tuna cewa wannan Force Headquarters lokacin din ana aka samu matsaloli a nan Kaduna Abuja Expressway da jihar Katsina, fitinoni sun addabi jama'a, sai kirkiro da wannan Operation Puff Adder. Kuma a gaskiya wannan operation ta yi tasiri sosai, ta yi amfani, ta samu an dakula wannan ta'addanci da ake da kuma kidnapping da ake ta yi ta hanyar tsakanin Kaduna da Abuja Expressway da kuma wuraren su Birnin Gwari a nan Kaduna, har ma cikin jihar Katsina da kuma Zamfara. An samu an dakule wannan, yanzu an samu zaman lafiya. Mu ma a nan ya riga ya ba da umarni akan kowace jiha, commissioner police na wannan jiha din shi ma ya kaddamar da wannan Operation Puff Adder din a jiharsa. Nan Yobe State mu mun kaddamar da namu.
Kuma gaskiya wannan Operation Puff Adder din ya taimaka mana ƙwarai da gaske, don ya ba da taimakon motoci da kuma makamai saboda a shiga cikin jeji da a kawo ƙarshen kidnapping da kuma armed robbery musamman. A nan Yobe dai kun san babban matsalar mu a nan inda sha'anin tsaro ne, mu muna fama da sha'anin al'amarin ta'addanci da kuma kamar yadda ka faɗa mutane masu tada ƙayan baya, ana nufin terrorism da kuma insurgency da mutanen Boko Haram. So wannan kuma kun san a wannan fannin a tafiyan nan sojoji Nigerian Army musamman da Nigerian Air Force su suke jagoran wannan yaƙi da ta'addanci a nan North East, musamman Borno da Yobe da Adamawa. Shi yasa za ka ga sojoji suna nan da yawa a nan. So a nan police mu a nan muna taimaka musu ne. We play a complementary role to the Nigerian Army and the Nigerian Air Force being the lead security agency. To amma duk dai al'umma muna aiki da su. Idan aka kama mutum da ake zaton cewa shi mutumin Boko Haram ne, akan danka ma sojoji don su suke da alhakin dealing da wannan Boko Haram issue din. A taƙaice wani aikin ɗan sanda yanzu yadda aka san sha'ani a rayuwar duniya gaba ɗaya ta canza. Duk ana tafiya ne da zamani. Yanzu ana maganan ICT ne. Duk inda ake faruwa, inda ake everything is being driven by technology. So likewise a aikin ɗan sandan ma, don da yawanci abubuwan bayanan sirri muke buƙata, so ana amfani da wannan intelligence, ana kiransa intelligence led policy, wanda za a amfani da technology driven a samu bayanai daga wajen al'umma, daga wajen mutane. Misali ana IG Muhammad Abubakar Adamu ya kaddamar da wata outfit da ake kiranta IRT, Intelligence Response Team, wanda suke amfani da na'urori din sauraron bayanai a sirce. To wannan duk ana yin wannan nasara din saboda technology da kuma intelligence da ake gathering. Kuma wannan duka these are the ideas brought on board by the Inspector General of Police, IGP Muhammad Abubakar Adamu Lafiya. Nan Yobe muna da wannan unit din, though their capacity is limited, amma muna amfani da wannan tracking system din mutanen SIB din mu suna yi. Kuma idan case ya zamanto mai tsanani ne, ya fi ƙarfin capacity din mu nan, mukan aika zuwa force headquarters, sai mu yi liaison da team din Abba Kyari, IRT, IGP IRT response team, sukan taimaka mana locating wannan bandits. Kuma alhamdulillah an yi nasarori sosai, kama mutanen nan da kuma irin gane wasu makamai da suke amfani da shi, har ma da equipment da suke amfani da shi duka ana samu.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
Ai abin ya yi kyau, ba wani abun. To shikenan.
Mun godiya, godiya muke.
To ya yi kyau.
Allah saka da alheri.
Amin, amin. Sergeant Abubakar Shitu, Odila na CP, muna godiya.
Mun gode.
To ya yi kyau. Yawa. Masu kallo, yanda ta kasance kenan a tattaunawa da muka yi da mai girma kwamishinan 'yan sanda Yahaya Sahabu Abubakar LLB na ganin irin cin nasarorin da suka cimma a wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Yobe. Shirin zai karasa yanzu zuwa gurin mai gayya mai aiki, wato kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe, inda za mu ji irin nasarori da suka samu da kuma irin gwagwarmaya da ita wannan runduna take domin wanzar da zaman lafiya da tsaro. Kar ku manta da cewa rundunar jihar Yobe na ɗaya daga cikin rundunonin da suke fama da 'yan tada ƙayar baya da sauran laifuffuka, kuma ba su tsaya ba, sun tsaya tsayin daka don ganin cewa sun yi aikin da aka ɗora musu. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin yadda za ta ƙare.
Ta wurin tabbatar da cewa mun faɗakar da al'umma akan aikace-aikacen laifuffuka da ake yi da wayansu matsaloli da yake ka haddasa waɗannan laifuffuka, kaman irin laifuffuka da suka jibanci fyaɗe, laifuffuka da suka jibanci satan mutane wurin karɓan fansa, laifuffuka da ya jibanci kisa, faɗa na makiyaya da manoma da kuma dangoginsu. Wanda a yau ɗin nan, ko yau da na tashi da safe, akwai matsala guda ɗaya wanda yake ɗan addaban mutanen Yobe tun da aka fara wannan COVID-19 crisis ɗin nan ko kuma pandemic. Za ka ga ana samun sace-sace, shiga gidajen mutane lokacin da suke kwance, ana yin sace-sacen Da dukkan wa'insu dukiyoyi. So wannan ya sa ya sake ƙarfafa min gwiwa wurin tabbatar da cewa mun samu cikakkiyar ma'amala da 'yan jaridu. Wurin kusan ma zan ce a kowane sati nakan fita gidan rediyo in tabbatar da cewa an faɗakar da mutane, in ma akwai wani nasara da muka yi wurin kama wani ko ma wani irin laifi wani ya aikata, saboda mu nuna wa mutane cewa har yanzu akwai irin wa'annan bara gurbi a cikin mutane, saboda mutane su dinga ba mu haɗin kai kuma wajen tabbatar da cewa suna ba mu bayanai da zai taimaka mana. Doka ta ƙasa ta riga ta tsara mana yanda za mu yi ayyukanmu. Na farko shine mu tabbatar da cewa mun kawar da dukkan wani barna. Na biyu, mu kama duk mutum mai laifi. To a duk lokacin da muka samu ripoto ko kuma mu da kanmu muka gano wani waje inda ake so a yada barna ko kuma a je a yi wani barna, mukan iya mu je mu kama mutane. Kamar yanzu a cikin wannan command din, tunda shi mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Yahaya Sahabu Abubakar ya fara aiki, ya tabbatar da cewa raiding, ko kuma in ce wani lokaci akan fita ana bi lungu-lungu inda ake tunanin za a samu bara gurbi, ana yin kame. So mafi yawancin laifuffuka sukan zo ne daga Potiskum, Guru, Gashuwa da kuma kamar Damagum. Akwai matsaloli da muka taba, kamar babu ma bayanai na ɓoye wani ɗan ta'adda ko bara gurbi ko kuma wani barayi, a yayin da wani makwabci ya sani cewa ɗan wane ko ɗan uwan wane yana da hannu a cikin wani ta'asa ko wani aikata barna a cikin jiha. Shi ɗan sanda mutum ne wanda yake wa al'umma aiki. A duk lokacin da yake ƙoƙarin ba da tsaro ko kuma cikin tabbatar da haƙoƙi da ya rataya a kansa, babu wani doka da ya basa izini ya muzanta wani ko ya illata wani. Ko da mutumin nan an ce mai laifi ne, ko da ya aikata laifi a gabansa, sakamakon yana da hurumin ya kama sa, inda ya samu dama ya kama sa, ba a son tirsasa wannan mai laifi har sai an gabatar da shi gaban kuliya. Sakamakon haka muna kira ga al'umma, duk a lokacin da aka samu matsala da wani ɗan sanda, za a iya kai ƙararsa ga dukkan police station da yake kusa da jama'a ko kuma kotu.
A koda yaushe a kasance cikin kare kai da kuma ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Shirin a yanzu zai ƙarasa filin taɓa kalashe, inda za mu je mu ji ƙididdigar irin nasarorin da waɗannan jami'ai na wannan runduna na jihar Yobe suka cimma a ɓangarori da dama, musamman a yaƙi da ake da 'yan tada ƙayar baya, sannan kuma da ƙoƙarin kamo masu fyaɗe, da haka zalika da kuma daidai samun daidaito tsakanin makiyaya da manoma waɗanda kullum suke faɗace-faɗace a junansu. Ku biyo mu domin ganin yadda al'amuran suke.
Bayan faɗace-faɗacen masu tada ƙayar baya, za mu yi bincike mai zurfi dangane da yadda za mu ga irin matsalolin da suka fi addabar 'yan sandan jihar Yobe, yadda za mu ga irin ƙoƙarin da suke yi wurin kama masu laifuka ko kuma hana afkuwar haka, kamar masu faɗa tsakanin manoma da makiyaya da kuma masu kidnapping, har ma da masu yin fyaɗe. Ku biyo mu cikin shirin don ganin yadda ta kasance. Officers, sannunku. Ina tare da Hauwa'u da kuma Maryam ga kuma Hadiza a gefe. Ku biyo mu cikin shirin.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla kaso 25 cikin 100. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 65 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 50 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100.
Faɗan manoma da makiyaya
ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi Da kayayyakin aikata laifuffuka. An kuma karɓe. An ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 10. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Masu kallo, kun ji irin nasarorin da 'yan sandan jihar Yobe suka kamu wurin daƙile masu laifuka ko kuma hana afkuwar haka. Ina jan hankalin al'umma ga ku ba jami'an tsaro goyon baya wurin kare lafiyarku da kuma dukiyoyinku. Ni Aisha Muhammad nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
In line with crime prevention and detection, under my watch here, we are through the directive from the IGP and from the message from my Commissioner of Police, we were able to curtail some of these menace in the case of rape and unnatural offenses, as also culpable homicide and the kidnapping, and then as well as armed robbery in the state, and also farmers' elders clash, in which we were able to battle some of them.
A ɓangaren maganin faruwar aikata laifuka da masu aikata su wanda nake lura. Bisa umarnin Sufeto Janar da kuma sa idon Kwamishinan 'Yan Sanda, mun samu gagarumin nasara matuƙa. Matsalar fyaɗe, kisan kai, garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma faɗa tsakanin makiyaya da manoma.
Some of them are still under investigation.
Da yawa mun samu nasara, wasu ana bincike, wasu an tura su kotu domin fara shari'a.
Some have been taken to DPP for legal advice so they can be convicted. So even recently, one convicted for 5 years without fine, the case of rape from Jajimaji.
A kwanan nan an yankewa wani daga Jajimaji ɗaurin shekaru 5 ba tare da zaɓin tara ba kan laifin fyaɗe.
So kidnapping, about 5 or 6 cases are at in which the suspects are found, and then they are found with guns, and then they are under investigation.
Mun kama wajen mutane biyar zuwa shida kan lamarin garkuwa da mutane, kuma mun kama su da bindiga.
The case has also been forwarded to DPP.
A yanzu ana kan bincike.
It's prevalent in about the 4 major towns in the state.
Ana yawan samun wannan matsalar fyaɗe a manyan garuruwanmu kamar Potiskum,
That is Potiskum, Gashua, Nguru, and Damaturu.
Gashuwa, Nguru da Damaturu.
So it's a very rampant, especially by the rape of the small underage girls.
Yau fyaɗe ga ƙananan yara masu ƙananan shekaru ya zama ruwan dare. Mun haɗa hannu da jami'ai domin ganin cewar duk wanda ya zo hannu ya fuskanci shari'a.
It's very, very common, and in which the division and the collaboration with the state CID, we are combating them to see that those arrested, justice are made on them.
Gwamnati ta ba da umarnin cewar mu matsa kusa da al'umma ta hanyar aiki tare da su.
Community policing, government has directed that we should do it to the in totality so that we move nearer to the people in the community, so that we'll be able to curb all these menace in society.
Wannan zai ba mu damar magance matsalolinmu. Al'umma kuma a shirye suke domin ba da haɗin kai a wannan ɓangare.
And the local people are also ready to work with us.
Idan har ba a haɗa kai ba, ba za a taɓa samun nasarar da ake nema ba.
In which without working with them, we can never get our way. In my own department here, we are always having lectures to curb all of them from
A ɓangarena, kullum muna jan hankalin jami'anmu kan cewar su guji amfani da ƙarfin da suke da shi kan al'umma ta hanyar da bai dace ba, banda zalunci ko nuna ƙarfi ba gaira ba dalili.
any misdeed or any unnecessary use of power or force on a civilian. You see, the incivility of the civilian has been our cardinal point to see that none of them overuse their power. So those are the areas we have been lecturing them.
With regards to the welfare of the personnel, I think we can beat our chest here in the command and say we have done quite considerably well for the personnel.
Dangane da lamarin da ya shafi walwalar jami'anmu, za mu iya buga ƙirji cewar mun taka rawar gani matuƙa sosai.
Came on board late the last quarter of 2019, and since then we've been, of course, paying particular attention to the welfare, not just the command personnel alone, but also the visiting units, because we have a little over 30 visiting units, mobile units who have come to assist us in terms of curbing the insurgency.
Tun lokacin da na shigo wajen ƙarshen shekarar 2019, mun ba da hankali sosai wajen walwalar jami'an namu, wanda ya haɗa da jami'ai da kan kawo mana ɗauki daga lokaci zuwa lokaci kan wannan faɗa da muke da 'yan ta'adda.
In terms of the allowances, we have been able to clear some backlogs, and we still have some leftovers.
Mun warware akasarin matsalar bashin da ake bin mu kan jin daɗi da walwala na jami'ai, duk da cewar ana bin mu wasu.
And when we had the attack on the Dapchi division, that was 4th of March this year, we quickly seized the bull by the horn, and we got in touch with the force headquarters, and they gave us three new sets of uniforms for the entire personnel of Dapchi division.
Lokacin da aka kai mana farmaki a Dapchi cikin watan Maris na wannan shekarar, mun kai ƙoƙon bararmu shelkwata ta ƙasa, inda aka ba mu seti uku na kayan aiki har uku-uku ga kowane jami'i da ke wannan caji ofis da ke Dapchi. Hakan ya ƙarfafa wa jami'anmu gwiwa matuƙa, inda kafin ka ce wani abu kowanne ya koma bakin aikinsa.
We also took it upon ourselves, and they were sewn with all their accoutrements complete.
Muna da 'yan sandan kwantar da tarzoma runduna biyu a can.
That was able to boost the morale of the men, and they returned back to work very quickly.
Haka su ma aka yi musu. Shelkwatar ta ba da kayayyaki na aiki seti biyu da aka raba wa kowa wanda aka lalata.
The mobile men, we had two mobile units on standby there,
Waɗannan su ne Mopol ta 8 da ta 23
Mopo 8 and 23.
And the force headquarters also assisted us, and we did a similar thing for them too.
Lagos da Jos kenan.
Their uniforms, because they were destroyed during that particular attack, we gave them new sets of uniform too, the entire Mopol 8 units and that of 23, that's Lagos and Jos.
Gaskiya mun samu nasarar Operation Puff Adder. Kuma matsalolinmu a nan dama maganan makiyaya ne da manoma babban, kuma mun samu nasara a ɓangaren nan, don kullum muna kiran wannan stakeholders na Fulani da manoma muna zama. A maganar robbery kuma dama a nan robbery ba mu da ma sosai a nan, amma babban matsalar mu dama a nan daga rape, faɗe kenan ko da Hausa, dan kuma akwai tsakanin faɗar makiyaya da manoma. Kuma shi kullum kowane wata muna zama, ko wannan wata na Monday da yake zo muna da zama da su, kuma mun samu zaman lafiya tsakaninmu da su. Na ɗaya, da zarar mun samu wannan matsalan fyaɗe ba muna ɗaukanta da gaggawa, kuma duk masu laifi dukansu mun gabatar da su a kotu. To wanda aka yi wa fyaɗe kuma muna neman akwai abin da muke ba su guidance and counseling, muna faɗaɗar da su, muna kuma dole muna amfani da yan human rights and civil organization a nan. Mu kuma ɓangaren police station, police muna nan mun ka gama binciken mu, investigation, then the next thing is prosecution. Dukkan su cases namu yanzu suna kotu. Muna samun goyon baya a daga Inspector General of Police namu gaba da baya. Muna samun goyon baya daga federal government, muna samun goyon baya daga state government. Kuma a zahirin gaskiya, a duk kowane lokacin da muka bukaci wasu abubuwa an muka gaya musu, suna kawo mana ɗauke. To mu abin da muka gaya wa sauran 'yan uwanmu, wannan state namu, Najeriya namu ne, Yobe State namu ne, gaba ɗaya ya kamata mu haɗa kai gaba ɗayanmu mu tankari mu fuskanci waɗannan. Mu da sojoji kullum muna aiki tare dare da rana a nan, kuma aikinmu yana tafiya daidai daidai. Alhamdulillah. Kuma yanzu matsalolin da kamar da ka sani ba yadda take ka samu tarihi ba na da ta riga ta sauka.
A ƙoƙarin kawo zaman lafiya a jihar Yobe, ba 'yan sandan tazar da tarzoma ba ne na jihar Yobe kawai suke yi ba. Akwai 'yan sanda, rundunonin 'yan sanda da ake kawo mana daga sauran jihohin Najeriya. Wayannan rundunoni an kasa su kusan kashi uku suke. Akwai waɗanda suke aiki da sojoji directly, akwai waɗanda kuma suke wanda suna ƙarƙashin command ne, wanda aka tuttura su duk wani lungu da saƙo na jihar Yobe. Ni dai saƙona shine kullum abu da nake gaya 'yan sanda, 'yan uwana, shine mu jajirce, mu sa wannan aiki a gaba.
The Counter-Terrorism Unit, as the name implies, is a fighting arm of the Nigeria Police Force. We are identified by our red And
Counter Terrorism Unit wani ɓangare ne na hukumar 'yan sanda ta ƙasa.
if you see us that way, you know this is the Counter-Terrorism Unit. The Inspector General of Police in the reduction of crime generally and the fight against here in Yobe, right from the beginning of this fight, this unit has played a pivotal role.
Ana gane mu ta jar hularmu da muke sakawa. Sufeto Janar na ƙasa na alfahari da mu wajen karkaɗe lamuran ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Tun farkon fara faɗan nan a nan Yobe, wannan ɓangare ya taka muhimmiyar rawa wajen daƙile shigowar 'yan ta'adda cikin al'umma.
We have been at the center. And what do we do? What we do is to make sure that we, first of all, try to defend the whole of Damaturu as it stands.
Mu ne jagaba wajen ba da kariya ga Damaturu gaba ɗayanta.
And we work with the military in repelling the of the insurgents into the community.
Mun yi aiki tare da sojoji wajen ba da kariya ga al'umma.
We work with the civil police, that is the conventional policemen, when directed by the Commissioner of Police, as they invade the city, we have to make our services available because we have the training, we have the wherewithal to withstand, to send these criminal elements, the Boko Harams, back.
Muna aiki da 'yan sa-kai wajen fatattakar waɗannan ibilisai. Suna shigowa, mu kuma saboda ƙwarewarmu da horon da muke da shi, muke kai musu fatattaka tare da korarsu inda suka fito da kashi na kashewa.
That is, send them back.
Bari Bacha wanda ya yanke wa matarsa hannu saboda ta ƙi bin umarninsa zuwa wurin biki.
Bike tare fado ce ya kamui fado ce ya dai iya fado chono fado chona dai Ngawo fado chizina ila dai wuye chinge sha kadunge naji ko wuye nda shiro nda goje ko.
Ado Alhaji Kanwa ya kasance ɗaya daga cikin masu yin laifi na fyaɗe wanda aka kama shi ya yi wa yarinya mai shekara 1.5.
Saboda na ɗan na sa yarinya yatsa.
Amma Ado yana nan a hannunmu, kotu an yanke masa hukuncin shekara 5. Wannan dattijo da kuke gani sunansa Muhammad Jaji, wanda shi ma an kama shi da laifi na yin fyaɗe akan yarinya mai shekara 13. Wannan shine karo na uku da ake kawo Muhammad Jaji CID akan wa'annan laifuffuka bayan an gurfanar da shi a kotu da yi masa hukuncin da ya kamata. Mutane guda huɗu da kuke gani ana tuhuman su ne da laifin wurin sace mutane a ta neman karɓan fansa. Mutane guda shida da kuke gani wa'yansu ne daga cikin wanda suke fashi da makami da kuma satan mutane wurin karɓan fansa.
'Yan sanda dai mu a nan jihar Yobe muna ganin cikakken ƙwazonsu. Duk da aikin tsaro aiki ne ba na mutum ɗaya ba, kuma ba 'yan sanda ba ne kaɗai jami'ai a cikin jama'a wanda suke ayyuka na security.
To irin wannan abin duka da 'yan sanda su zo suna da aiki sosai, suna da kwamfuta wanda zai detect inda criminal yake, zai je ya zai nuna ga wannan inda criminal yake nan a kwamfuta za a yi. Ya kamata yanzu duniya yanzu abu ya ce abu ya zama abun na modernizing yanzu.
Allah ya sa an ajiye hukuma, idan a ƙauyuka ne ga bulamai, ga lamiɗai, ga lawanai, ga hakimai, ga shi mai martaba sarki, kuma ga 'yan sanda, ga dai jami'an tsaro wanda ajiye su aka yi saboda su tabbatar muna zaune lafiya.
Masu kallo duka a nan aka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci daga wannan babbar rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe wadda take Damaturu, ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda Yahaya Sahabu Abubakar LLB. Kun ga irin nasarorin da ya cimma a ɓangarori da dama, musamman ɓangaren yaƙi da masu tada ƙayar baya, haka zalika da ƙoƙarinsa kuma na karkaɗe al'amuran fyaɗe ga baki ɗaya, wannan sauran laifuka da kuma sauran abubuwan da jami'ansa suke ta ƙoƙarin cewa an wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan akwai shawara, tambaya ko ƙorafi kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu a shirinmu ko kuma a fejinmu daban-daban na sauran zaurukan sada zumunci a 'yan sanda da tsaro. Da haka nake cewa ni Aminu Sharif, mu haɗu a shiri na gaba insha Allahu. Officers. To masha Allah. Yawwa.
Madakin lafiya Muhammad Adam ne aije ɗan sanda.
Amma kuma duk abubuwan da aka ce abu ne na tsaro, cikin wurin da aka ce sojoji sun yanta, ɗan sanda shine akan gaba.
Abu ne wanda yake sai mu al'umma mun taimaka musu, suna ƙoƙarin su.
Muna godiya ma Inspector General of Police fi sabilillahi ba don saboda taba ganin irin taimakon da muka samu ba sai a lokacin shi nan.
Aikin nan ba na police kaɗai ba ne, aiki ne na duk na ɗan Najeriya. Mu gudu tare, mu tsira tare.
'Yan sanda da tsaro.